Ya waye, mutanen gari ku bar zagina.
Ku bar zagina. Allah ya gari ya waye, mutanen gari ku bar zagina.
Ku bar zagina.
Allah ya gari ya waye, mutanen gari ku bar zagina.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Taskar Masoya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Gidanmu. Yau ɗin ta kama ranar sati ne, wato Asabar ce. Tun safe Intisar ta tashi da ayyuka da wankin ƙananan kayanta, dan ba ta ba da su wanki. Dama tun tana gida ta iya kowane aiki banda wankin kaya, sai dai tana wanke inas ɗinta, sauran kayanta kuma wanki ake kai musu, nata da na Umma, sai dai a dawo da su a goge. Haka da ta zo gidan mama tana kowane aiki in tana gida banda wanki. Ita ma maman ba da kanta take wankin nata ba, kaiwa ake yi, sai da Intisar ɗin ta zo ake haɗawa da kayanta. Sagir ke kai musu suma, sai dai a dawo da shi a goge. Tana yin girki duk ranar da take gida, kamar Asabar da Lahadi, in ba ta nan sai mama ta yi. Yau ma hakan ce ta faru. Bayan ta gama wankin kayan nata ne ta share ɗaki, ta gyara, ta yi mofin, ta kuma wanke banɗakin ciki da na waje, ta share tsakar gida, ko ina ta yi tsaf. Da mama ta ce ta bar girkin ta ɗora, sai ta ce maman ta bar shi, ita za ta yi shinkafa da miya da wake ta dafa musu da salad. Bayan ta gama ta yi wankanta, ta saka wata doguwar rigar atamfarta gold mai kalar ja da brown. Anta Hauwa matar ya Bashir ta ɗinka mata shi, ta kashe ɗaurinta na Zahra Buhari. Fuskarta ta yi kyau sosai saboda ita ba ma'abociyar kwalliya ba ce. Sallaya ta shimfiɗa ta tada sallah a zahar, dama daga toilet ta ɗauro alwala. Bayan ta idar da sallar ne ta je kicin ta ɗebo mama abinci, ta kawo mata zoɓon da ta yi jiya da daddare. Ba ta taɓa gwadawa ba, sai dai tana ganin Talatuwa mai aikin Umma na yi. Shine jiya da ta ga mama na da kayan haɗin zoɓon ta ce bari ta gwada, sai gashi kuma ta yi yayi daɗi, amma sai da Munari ta zo ta taimaka mata. Sannu da aiki mama ta yi mata tana daga kan dadduma bayan ta idar da sallah tana lazumi. Intisar ta amsa mata cikin jin daɗi domin tana bala'in jin daɗin zama da mama. Tana ganin ta kamar Umma. A baya ta zata ta fi kowa kewar gida, sai gashi tana jin daɗin zaman gidan mama. Sai dai kewa ta iyaye kuma gashi suna magana kusan kullum, sai sun yi waya fiye da sau uku a rana. Umma ce ma sai bayan an kwana za ta kira ta ji ya karatun, ko bata kira ta ba takan kira maman su gaisa. Ganin za ta koma cikin uwar ɗakin ne yasa mama ta ɗaga baki tana faɗin, "Intisar, ina za ki kuma? Ke ban ga kin ɗebo abincin kin ci ba, kuma kin gama dafa abinci da kanki." Intisar ta juyo tana faɗin, "Mama, bayan zan ci ba, sai an jima, dambun naman da na ci da safe shi ya cika min ciki." Mama ta ce, "Ina dai lura da ke ba kya son cin abinci sai kayan kwalama da shan zaki, shi yasa ga kinan har yau ba kya ƙiba." Dariya Intisar ta yi kafin ta ce, "Kai mama, Allah ina ci, rashin ƙiba ta kuma wallahi ina jin daɗin kaina a haka, san ba na son ƙiba." Mama ta ce, "Ai shi kenan, na yi shiru." Yar dariya Intisar ta yi kafin ta ce, "Mama, zan kwanta, in ya Sagir ya shigo abincinsa na kicin." Da kai mama ta amsa mata tana ci gaba da lazuminta. Ita kuma Intisar ta juya ta koma kan gadon da take kwana, ta yadda kanta lokaci ɗaya ta ɗauki wayarta ta kira Munari, har sau biyu bata ɗauka ba. Lokaci ta duba ta ga har 1:30, sai ta yi mamakin rashin zuwan Munari, alhalin sun rabu a jiyan kan cewa yau za ta zo da wuri su yi karatu tare, suna taimakon juna, inda ɗaya bai gane ba in ɗaya ya gane sai ya tada ɗan uwansa. Haka suke yi duk ƙarshen sati, ba sa yarda su zauna haka ko su ce sai test ya zo ko jarrabawa za su fara karatu. A'a, su tuni suke karatun duka kwas ɗinsu saboda karatun shi suka saka ma gaba, ba shirman da wasu ke yi ba. Har barci ya kwashe ta, Munari bata biyo bayan kiran nata ba. Ƙarfe 2:30 ta farka ta sake duba wayarta, ganin ba miss call ɗin Munari yasa ta ƙara kiranta, nan ma bata ɗaga ba. Sai hankalinta ya tashi, ta san ba lafiya ko ba ta kusa da wayar, in ta zo za ta gani za ta kira ta. Sakkowa ta yi daga kan gado tana gyara ɗaurinta da ya warware gaban madubi da ke ɗakin. Ta tsaya ta ga fuskarta, ganin ba ta yi komai ba yasa ta buɗe akwatinta ta ɗauko jan mayafinta ta yafa a jikinta. Ta nufi waje domin ma'ajiyar takalmanta, ta ɗauko wani flat shoe red color shi ma ta saka, ta ɗauki wayarta ta fito falo, ta samu mama na zaune ta gama cin abinci tana gyangyaɗi. Cikin dariya ta ce, "Mama, kina jin bacci ba za ki shiga ciki ki kwanta ba, kina ta gyangyaɗi a zaune kamar yadda Inno take yi?" Mama ta farka cikin muryar bacci take, "Ƙaniyarki in nan kike cewa tana gyangyaɗi a zaune?" In tana dariya ta ce, "Kai mama, ke da Umma ba kwa so ku ji an taɓa Inno, malam babba ya fi ku ji da wannan ƴar tsohuwar matar tasa." Mama ta yunkura ta miƙe tana faɗin, "Kin ga laifinsa?"
Mutum da matarsa kuna saka mai ido? Intisar ta ce, tsofai tsofai da su mama. Mama ta harare ta tana faɗin, ba na son shaƙiyanci, iyayen namu ne tsofai tsofai. Ai soyayya ba ta tsufa, sai dai masoyan su tsufa, ballantana irin soyayyar su na mutan da. Intisar dariya kaɗai ta saka kafin ta yi magana. Mama ta riga ta da cewa, ina za ki kuma? Ni ina nan zaune, bayan na gama cin abinci gyangyaɗi ya kwashe ni ban sani ba. A sama sama nake jin maganar ki. Intisar ta ce, ki shiga ki kwanta mama, a hakan ai sai kanki ya sage. Mama ta ce, to bari na ɗan miƙe saman kujerar nan. Intisar ta ce, yauwa ko kefa mama, bari in leƙa Munari. Ta ce yau za ta zo mu yi karatu, kuma na ji ta shiru, na kira ta bata ɗauka ba. Mama na zama kan kujera ta ce, eh, leƙa ki gani ko lafiya. In lafiya take ai da yanzu ta shigo gidan nan. Intisar ta duka ta kwashe plate ɗin da mama ta ci abinci ta fice da su. Mama ta bi ta da a dawo lafiya. Sai da ta biya kicin ta ajiye abin hannunta, nan ta ga Sagir bai ma ci abincin ba. Shi ma ficewa ta yi daga gidan cikin takunta na nutsuwa zuwa gidan su Munari. Sun gaisa da Ira mai gadi kamar koyaushe in ta zo gidan, kana ta nufi cikin gidan cikin sanyinta. Iska na kaɗa ta kamar za ta faɗi. Sallama ta yi daga ƙofar babban falon gidan nasu. Abba da ke zaune shi ya ji ta sai ya amsa mata duk da bai san ko wace ce ba. Turo ƙofar ta ita shigo lokaci ɗaya tana ƙara yin wata sallama. Wannan karan har da Safiya da ya Yusuf a masu amsa mata, tana daga gefe wajen dining tana goge-goge. Abba na zaune kan ɗaya daga cikin kujerun falon ɗauke da ruwa da ƙaramin kofin tangara. Sai ƙaramin ƙur'anin da ke hannunsa. An ɗauke wuta shi yasa yau babu ƙaran TV. Abba yana sanye da shadda mai ruwan madara, riga da wando, kansa ba hula amma yana sanye da farin gilas ɗinsa. Imran ne a gefensa, kansa da idanuwansa na duƙe ne yana kallon zanen kafet ɗin da ke falo. Sanye yake da vest fara wacce ta kama jikinsa sosai har ta bayyana ƙarfinsa domin gaba ɗaya a mummurɗe yake. Sai baƙin wando tirikwata. Tun shigar da yayi da safe ce ya je jogin, kamar sigari ce a hannunsa tana kunne, hayaƙinta na fita saisa saisa. Sha yake gaba ɗaya kansa na ƙasa. Ba wanda ma ya fahimci wani hali yake ciki sai Yusuf da ke gefen Imran ɗin sanye da jallabiya mai ruwan madara. Abba ne ke mai faɗan shan sigarin da yake yi. Ganin tun safe bai ci komai ba. Bayan ya dawo daga jogin ɗinsa suna breakfast, Safiya ta yi mai tayi ya ce ya ƙoshi. Da rana ya ci lancin. Da rana ta yi lancin ma bai ci ba, amma Yusuf ya shiga ɗakinsa ya tarar sai busa ma cikinsa hayaƙi yake, shine ya kawo ƙararsa wajen Abba for the first time. Ganin yanzu Abba alhamdulillah ya da hayyacinsa. Jikinta a sanyaye, kanta na ƙasa, ta ƙaraso falon tunda ta ga da mutane a falon. Gaban Abba ta zube kanta na ƙasa tana gaishe shi, ya juyo yana kallon ta cikin fara'a ya ce, Dota, kin tashi lafiya? Intisar ta amsa kanta na ƙasa, ta hango Yusuf zaune, da sauri ta ce, ina yini ya Yusuf? Ina yini Anti Safiya, ta faɗa bayan ta ɗaga kanta sun haɗa ido da Anti Safiyan da ke goge saman dining ɗin da wani ƙaramin tawul. Shi ma cikin sakin fuska ya amsa mata da cewa, lafiya lau Intisar, halakin ji ƙawar taki shiru kika biyo sawunta ko? Kai ta gyaɗa lokaci ɗaya, hancinta na shaƙo mata warin sigari tunda ta shigo ya yi mata maraba. Sai bata kawo hakan ba a ranta, ta ce ba mai shan sigari a gidan su Munari, sai ta laƙanta hakan da yadda ba ta son warin sigarin shi yasa take jin kamar tana jin warinta. Sai dai zuwa yanzu da ta ɗan jima a falon ta fara gasgata hancinta. Safiya ce daga can ta ce, ai ƙawar taki yau ta tashi ba ta jin daɗi shi yasa baki ganta ba, ki tashi ki shiga tana cikin ɗakinta. Da sauri Intisar ta miƙe kamar tana kan ƙaya, zuciyarta ce ta fara tashi, miyanta ya tsinke, sai kawai ta saka gefen mayafinta ta toshe hancinta daidai lokacin da ta kai dubanta akan inda ta ga hayaƙin sigarin na fita zuwa saman fuskar mamallakin hannun da ke riƙe da sigari. Bata ga fuskarsa sosai ba, amma ta cika da mamakin ganinsa domin bata taɓa ganinsa ba, sai dai ta san Munari na faɗa mata bayan Yusuf tana da wani yayan, kuma yadda ta lura tana matuƙar tsoron shi. Abba ne ya lura da yadda take toshe hanci, cikin kulawa ya kalle ta yana faɗin, Intisar, lafiya kuwa? Da sauri Intisar ta ce, Abba, warin sigari ba na so, yana sa min tashin zuciya da amai. A daidai lokacin da ya ji muryarta kamar saukar arada a cikin kunnuwansa, tun shigowarta bai mai da hankali wajenta ba, yana fama da ɗacin ran faɗan da Abba ke mai, sai yanzu ya ji maganarta sai kuma ya gane muryarta. Da sauri ya ɗago idanuwansa ya sauke a nata. Karab a wannan lokaci a karo na biyu suka ƙara haɗa idanuwansu lokaci ɗaya, kuma zuciyoyinsu suka ƙara bugawa a tare kamar wancan lokacin. Imran ƙara girman idanuwansa yana kallonta, tabbas ita ce, amma me ya kawo ta gidansu? Maganar Abba ce ta katse mai tunaninsa inda ya ce, yi haƙuri, maza shige wajen Munari, yanzu nake mai faɗan yawan shan sigarin da yake tana illa ga lafiya, ke gashi ma warinta amai yake saka ki, shi kuma hayaƙin ita ce abincinsa.
Kamar Abba ya watsa mai garwashin wuta, haka ya ji maganar Abba a ransa. Ya ayyana da mamarinsa Abba yi, wallahi da ya fiye mai wannan tozarcin gaban wannan mara mutuncin yarinyar. Za a tasa shi ana mai faɗa, lalle me ya zama dole ya ci ubanta, ko za ta gane shi ɗin ba sa'anta ba ne. Miƙewa ya yi a fusace kamar wani damisa daidai lokacin da Intisar ta fara tafiya zuwa ɗakin Munari ya ce ke cikin kakkausan muryarsa cikin tsawa da ɓacin rai cak ta tsaya lokaci ɗaya ta juya tana kallon shi. Ai ransa bai ƙara ɓaci ba sai da ya ga yadda take ƙara toshe hancinta da mayafinta. Sai ya ji kamar ya yi tsalle ya gan shi a gabanta yana ƙwallo da ita har sai ya raka ta waje da duka. Abba da Yusuf suka saki baki suna kallon ikon Allah. Safiya ba ta wajen, tana kicin. Sai dai har can ta ji tsawon, shi yasa ta fito da sauri. Cikin takunsa na takama da sassarfa ya fara taku zuwa gabanta yana faɗin, ni tsaron wasan ki ne kina kallo na kina toshe min hanci? Ya ƙara shafaɗa yana nuna kansa. Intisar kuma ja da baya take yi a cikin ranta kuma tana ayyana lalle ne ma wannan mutumin bai da mutunci. Dukanta zai yi ko menene nufin sa? Faɗi take Munari bata yi sa'an yaya ba. Mara mutunci, tsagera, kuma ɗan iska, saboda tsabar tacewa shi a gaban Abba ma shaye-shayensa yake, baya ko shakkar ɓoye mummunan laifinsa kamar yadda sauran masu aikata laifi irin nashi suke yi. Yusuf ne ya miƙe yana faɗin, kai Imu, lafiyanka kuwa? Abba kuma yana zaune ne kawai yana kallon ikon Allah. Intisar tana da tsoro amma kuma ba ta bari a taka ta ko yaya ne. Juya manyan idanuwanta ta lokaci ɗaya tana tura bakinta ta cikin mayafin hannunta ta ce, to ni fa bana son warinta, amai take saka ni. Ta faɗa lokaci ɗaya tana kallon karan sigari da har lokacin take riƙe tsakanin yatsunsa. Intisar ta ce a cikin ranta, jar uba, lalle wannan ya ƙware a harkar ji wani riƙe sigari. Bata gama maganar ba ta ji ya ce, ashe kuwa yau zaki aman kayan hanjin cikinki. Maza ki cire abin da kika sa ma hancinki. Zan gani yau ko zaki mutu ne? Ya faɗa lokaci ɗaya kawai ransa na ƙara ƙuna cikin ganin yadda yarinya kamar wannan da bai wuce ya saka hannu ya damƙe ta ya murje ta ba, ita ce za ta tsaya yana faɗa tana faɗa. Kai bata isa ba, dole ya koya mata hankali. A yadda yake ji kamar yayi ta dukanta har ta suma ta daina numfashi. Kallon anya kana da hankali Intisar ta yi mai kafin ta nuna kanta tana faɗin waini. Kai Imran ya ji kamar wuta ne a cikin zuciyarsa saboda yadda ta fara tafasa. Tuni jijiyoyinsa sun tashi na saman kansa raɗau, tuni ya fara fitar da wani huci, ƙirjinsa na sama yana ƙasa. Kamar ƙiftawar wani abu sai gashi a gabanta, so yayi ya saka ƙafa ya taɗe ta, sai ya fasa, ya ɗaga hannu zai kai mata wani dukan da ƙila sai ta yi sati bata farfaɗo ba. Intisar da tsoro ya kama ta ganin yanayinsa ta falfala da gudu bayan Safiya cikin alamun kukan shagwabarta ta ce, wayyo Allah na, Abba ka gan shi ko? Ta faɗa tana ƙara ɓuya bayan Safiya, jikinta na rawa ganin yadda ya rikide ya sauya lokaci ɗaya. Ganin haka yasa Abba ya ce, Yusufa, riƙo min shi kada ya illata 'yar mutane. Da sauri Yusuf ya miƙe ya riƙo shi sai ya fusge. Kallon Intisar kawai yake da rinannun idanuwansa yana tunanin ko kashe ta ma zai yi ya huta da yadda ya ji zuciyarsa na fitar da wani zafi. Abba ne ganin haka ya miƙe da kansa ya isa ga Imran ya riƙo shi. Da ya so ya bangaje Yusuf ɗin sai ga Abba, sai ya dakata yana sakin huci. Sigarin hannunsa Abba ya amsa ya miƙa Yusuf yana faɗin, fita da ita. Amsa ya nufi hanyar fita da ita, shi kuma Abba ya riƙo hannunsa ya zaunar da shi kan kujera yana faɗin, Imran, wannan baƙar zuciyar taka ina roƙa maka Allah ya raba ka da ita. Tun zuwa rana da rai ta sha maka kukan wannan baƙar zuciyar taka. Ta sha faɗa min ta yaya kana irin wannan abubuwa za a ɗauki mace a baka. Wanda bai iya kula da rayuwarsa ba ne zai kula da na wata? Ko ɗago kansa bai yi ba, kansa na ƙasa. Shi Abba ma wai bai san ƙara ma wutar abin yake ba, yana mai faɗa gaban wannan mara mutuncin yarinyar ba ne. Shi yasa kawai ya miƙe saboda in ya ci gaba da zama komai zai iya faruwa. Cikin sassarfa ya wuce ɗakinsa ya shige lokaci ɗaya yana banko ƙofa boom. Abba ya fi shi da kallo kafin ya kaɗa kai yana faɗin, Allah ya shirye ka. Intisar ya kalla da ta yi tsuru-tsuru ya ce, Intisar, ki yi haƙuri kin ji ko? Yi tafiyar ki wajen Munari, haka yayan naku yake sai haƙuri. Kanta ta sadda ƙasa kafin ta ci ba komai Abba. Ta juya zuwa ɗakin Munari sai ma ta ganta a ƙofar ɗakinta, ashe tun tsawon farkonta ta fito. Ganin abin da ke faruwa yasa ta kasa fitowa.
Kada ganin wajenta ta zo ita ma a haɗa da ita. Hararta Intisar ta ja tana faɗin, ashe kina tsaye kina ganin wannan mahaukacin yayin naki zai dake ni. Munari ba ta yi mata magana ba, ta yi saurin jan hannunta suka faɗa ɗakinta ta mai da ƙofa ta rufe. Tana waige-waige, sai abin ya ba Intisar dariya, ta zauna bakin gado tana faɗin, dallafa ba shi fa a nan ɗakin, naga kina ta waige-waige ne. Munari ta zauna kusa da ita tana sauke numfashi ta ce, baki san wane ne ya Imu ba. Da baki fara yana magana kina maida mai da amsa ba. Intisar ta saki ƙaramin tsaki tana faɗin, Munari, daman wannan ɗan iskan ne yayanki, tab'ijan gaskiya bai da mutunci wallahi. Kallon da Munari ta yi mata ne yasa ta fahimci barnar da ta yi, da sauri ta wayance tana faɗin, yi haƙuri, ba haka nake nufi ba, amma kawai sai ya dake ni, kuma fa shaye-shaye yake har a cikin gida a gaban Abba. Ranar da na fara ganin shi tare da Sagir yana shan taba sai da na yi amai, yanzu ma haka zuciyata tashi take wallahi. Ta ƙara shafaɗa tana wani daƙuna fuska. Munari ta karkata kai gefe ta ce, ya Imu baya shaye-shaye. Intisar ta kalle ta tace, ita sigarin kin cire ta daga ciki ne? Munari ta ce, ke fa wani lokacin kina da jin kan kamar wata bagwariya, sigara ai ba ta bugarwa kuma ba ta saka maye, ba ta cikin kayan shaye-shaye. Intisar ta buga mata harara tana faɗin, kare mai tunda yayanki ne besti, amma ni kam ki yi haƙuri, ba zan fasa faɗin gaskiya ba, ita ma sigarin ai duk mayen ne. Me marabar dabba da faɗa, ni fa tun ina ƙarama ta na ɗauka mai shan sigari ɗan iska ne. Munari ta yi murmushi tana faɗin, ko ɗaya ba ina kare ya Imu bane, sai dan yana ɗan uwana. A'a, sai dan gaskiya nake faɗa miki, baya shan kowane kayan maye banda sigari, ita kam ta zama a tare da shi. Zai iya shan ta daga safe har dare bai nemi wani abinci ba ko ruwa ba. Intisar ta zaro ido tana faɗin, kuma lafiyar sa ƙalau? Muna ta ce, ba gashi kin gan shi ba, ai da kin tsaya da ya nuna miki lafiyar sa ƙalau. Intisar ta ce, tab wa ni na tsaya ya karya ni, naga yadda yake huci kamar zakin da ya kwana biyu bai samu nama ba. Tsoro ya kama ni, ba domin su Abba ba yau da na gama yawo. Muna ta kaɗa kai kafin ta ce, ki mai sa'a ce da su. Intisar ta kalle ta tana faɗin, sa'ar me? Muna ta ce, ban taɓa ganin ya Imu ya tsaya yana magana da mace haka kamar yadda kuka yi ba. Ko mu da muke ƙannansa baya magana da mu mu maida masa martani. Baya son ka raina shi ko alama, yana daga cikin abin da ya tsana ka zo wucewa ko ka zo gabansa yana shan sigari ka toshe hanci. Wallahi ni nan ya taɓa kama ni na toshe hanci na domin ni ma bana son warinta wallahi. Da ya kama baki na ya damƙe ya riƙe fesa min hayaƙin sigarin a cikin hanci na sai da kara ɗaya ta ƙare. Da a ce ina da asma ma na tabbata sai na mutu har lahira a ranar. Intisar ta kwalalo ido cikin mamaki da tsorata ta ce, kai bestie, kuma kika tsaya? Me yasa baki gudu ba? Munari ta saka dariya tana faɗin, da na gudu da kila har da duka zai haɗa min. Ai shi baka yi mai laifi ya kira ka ka gudu. Zai ga ka raina shi saboda zuciyar shi in ya kama dukan mutum sai ya sumar da shi. Zuwa lokacin Intisar ta gama tsorata cikin kwalalo ido ta ce, na shiga uku bestie, ya zan yi na koma gidan mama yau? Me Munari za ta yi in ba dariya ba har da dukawa? Intisar ta ɗaka mata duka a baya tana faɗin, shegiya, dama ciwon ƙarya kike yi ko, domin ni ban ga alamun feshin a nan ba. Munari ta ɗago tana langwaɓe wuya tana faɗin, wallahi ba ni da lafiya, zazzaɓi yau na tashi da shi. Taɓa jikina ma ki ji, ta faɗa tana ɗaukan hannun Intisar ta ɗora saman wuyanta. Intisar ta ji da ɗumi ta ce, eh gaskiya tashi na kenan tunda na sha magani sai na ga kiranki a waya. Ina shirin kiranki na ji tsawa ya Imo, shine na leƙa sai na ganki kina zare ido, na ce yau bestie ta faɗa inda bai dace ba. Intisar ta ce, bari kawai, ai insha Allahu ba za mu ƙara haɗuwa ba, na tsorata da labarin da kika bani. In na auna yadda na ga lokaci ɗaya ya koma, amma dai ke bai taɓa dukanki ba ko? Munar ta ce, ya taɓa kamar sau biyu, ina ganin shi ma mari ne da tokari. Ni a ina kiyaye mai, Anta Asma'u ce ta sha wahalarsa sosai har sumar da ita ya taɓa yi da yake ita ke bin sa. Intisar ta ji gabanta ya faɗi, ta dafe ta ƙirji ta ce, inna lillahi, anya bai da aljanu. Munar ta ce, ke lafiyar sa ƙalau fa, ta ƙara shafaɗa tana dariya. Intisar ta ce, ai na ji abin nasa ne ba na hankali ba ne, Allah sarki, yanzu ina Anta Asma'u, halata ya aure ne. Na ji baki taɓa bani labarin ta ba. Munari ta yi shiru bata ce komai ba. Intisar ta kalle ta kafin ta ce, ko ta rasu ne? Munari ta kalle ta da sauri ta ce, ya aka yi kika sani? Intisar cikin jimami ta ce, yadda na ga kin yi ne bestie. I'm sorry, ban sani bane da ban tambaya ba. Allah ya ji kansu da rahama, ki ce bayan rashin Anni har da Asma'u ma kun yi. Da yake Intisar ɗin ta taɓa tambaye ta ina mahaifiyarsa, ta ce masa ta rasu. Cikin wani yanayi Munari ta amsa da amin. Daga nan suka bar magana suka shiga wata.
Suna ta hirar makaranta suna dariya, sai ga Anti Safiya ta shigo, ita ma ta shige cikin su suna ta hira. Sai bayan la'asar Intisar ta yi shirin tafiya bayan ta yi sallah, ba su yi karatun ba sai gobe. Lokacin Munari ta ƙara jin sauƙi. Sun fito falo, Munari ta ji sauƙi ta rakota, suka iske Anti Safiya tana kallo. Munari ta tambaye ta Abba, ta ce Yusuf ya ɗauke su sun shiga cikin gari. Zama wuri ɗaya ba daɗi. Munari ta kaɗa kai ta ce hakan na da kyau sosai. Daga nan sallama Intisar ta yi mata suka fice harabar gidan, suna tafe suna hirar su, basu ma lura da wanda ke tsaye a harabar gidan ba jikin mashin ɗinsa da tun fitowarsa idanuwansa gaba ɗaya yana kansu. Ni dai ba ruwana, na falla a guje, kada Oga Imu ya haɗa da ni. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Gidanmu.
Allah ya dare gari ya waye, mutanen gari ku bar zagina.
Ku bar zagina.